Bayan haka akwai wani kai ma ka matsa min lamba a cikin rayuwata. Ni fa duk wanda zai yi magana, na rantse da Allah, duk abin da mutum ya ce ina kallon shi a comment. Ko motsi mutum in tusa ya posting ya turo, wallahi ina kallon shi a comment section ɗina. Eh, kullum sai ya ringa ce mun wai gidan talakawa ce ni ko gidan wa. Ina ruwan ku ji mun bala'i. To ina ruwanka ko ƴan talakawa ce ni ko ƴan masu kuɗi? To 'yar gidan Malam Shehu ce ni. Baba na kiran sallah yake a masallaci, hankalinka ya kwanta. Iyi. Wai a murjan nan da abin da kike mana 'yar gidan talakawa gajiyayye. Kai ai sai ka fito ka nuna mana naka asalin. Gwara ni ai an san cewa 'yar gidan talakawa ce ko wani abu. Kai ma kuma sai ka fito ka nuna mana naka asalin. Ni na ji 'yar gidan talakawa ce, 'yar gidan Malam Ibrahim mai kiran sallah. Ya aka akwai wata a ƙasa? Za a hana ni rayuwa ne saboda ni 'yar talaka ce, ko kuma za a hana ni fita waje saboda ni 'yar talaka ce, ko kuma da sauransu, ko kuma ina yanda aka yi? Maybe ma na fi ka kwanciyar hankali da farin ciki. Nonsense. Lallai yaro, ka ci abinci ka ƙoshi, ƙare min kallo da kyau. Ai ni nan da kake gani na wuce wannan ajin farashin da kake sa. Kuma barkatu in gaya maka, ana nan ma ana ta faɗa a kaina a gidanmu. Ai ni idan baka da wasu manyan miliyoyi, manyan hanshakan kuɗi, ni Murjanat Ibrahim na wuce ajinka. To fosal ce aka ce maka ni da har zaka ce da ni wai Murja ba zan ba da dubu dan ba da 20,000 mu taimaka mu rufa wa juna asiri? Na bi rufa wa juna asiri da gudu. Fosal ce ni? Ƙare min kallo mana, yar beauty kyakkyawa caɗaɗɗiya da ni, zaka ce da ni zaka ba da ₦20,000 a rufa wa juna asiri? Wallahi tallahi na wuce ajin na. Haba ɗan nan, kallon nufa tuhe, lallai kana ruwa.